Da mahaifiyata ta roƙa min, babu wanda ban gani ba. Kaga wani malami ya ce da mahaifinka, da malaminka, da sirikinka, da shugabanka, da wanda ya taimake ka a rayuwa, duk wanda ka juya ma baya a waɗannan, sai Allah ya tozarta ka cikin al'umma. Kada ka yi wasa da iyayenka, kada ka wulaƙanta malaminka, kada ka ci mutuncin sirikinka wanda ya ɗauki ya baka, ya ɗauki yadda ya haifa ya baka, kada ka wulaƙanta shi, kada ka wulaƙanta shugabanka. Duk inda kake tsammanin ana zagin shugaba, ana zagin shugaba, mu kaɗai ake a cikin al'ummar mu, amma ba wata gwaninta a ciki, shi ke mai da mu baya. Sannan na ƙarshen ya ce duk wanda ya taimake ka a rayuwa, kaka juya masa baya. Wannan ƙa'ida da Allah ya kafa ta kyautata ma iyaye da biyayya ga iyaye, Allah ya riga ya zartar da hukunci. Na nanata mana anan, duk mutumin da ya kai matsayin da iyaye suna jin tsoronsa, a ce mahaifiyarka ta ji maganarka, ta ji maganarka, ta firgita. Dan zaka ji wata mahaifiya tana cikin fira, sai ta ji motarsa ko mashin ɗinsa, sai ka ji mahaifiya ta yi tuna cewa ga yaron nan ya dawo. Wallahi Allah rama ana samun irin wannan. Akwai wanda mahaifinsa in yana magana da shi, za ga kamar an kawo shi gaban DSS ne, yana so sai ya gamsar da ɗan magana cikin sauƙi. Wallahi kawun mu, ina gaya maka, ka san bana iya kiran sunanka saboda kai.